Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawo muku masu kallo, musamman shirin da ya shafi fira da 'yan dambe da tsofaffin 'yan dambe da masu gidajen dambe da ma masu kallon dambe, ma'ana supporters kenan. To a wannan kari yau mun kuma mu ta tsinto masu kallon dambe da dama ɓangare daban-daban, akwai Kudawa da Gurmaɗa da dai sauransu ma. To da farko dai ga mu tare da Mai Salati. Mai Salati, wani ɓangare kake goyon baya a harkar dambe?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko sunana Mai Salati, discipline officer na ƙungiyar ɗaukaka darajar wasannin gargajiya foundation. Ali Muhammad, a ɓangaren harkar dambe ni ina ɓangaren kudu ne.
Kana goyon bayan kudu ke?
Ina goyon bayan kudu ne, ba maja. Ba.
Haka ne. A ɓangaren kuma hagu muna tare da suna?
Ibrahim Burema.
Wato Burema Hayin Ɗanmani, suya maganin COVID-19 ko?
Wannan haka ne.
To Burema Hayin Ɗanmani, wani ɓangare kake goyon baya a harkar wasan dambe?
To, ɓangaren da nake da ina ɓangaren kudu zalla, ba mis ba maja.
Kai ba kudu ne?
Ni ba kudu ne cikakke.
To me ya kaka jihar Kano?
Abin da ya kawo ni jihar Kano, na zo ma Babba Dan Kyari ta'aziyya ne da kakansa ya rasu, Sharif. Eh, kuma aka bashi matsayi na Sharif. Na zo in masa murna kuma in masa ta'aziyya. Sai na zo na iske ba da mashin, aka ce in zo ni.
Ba da mashin, wanda ba da mashin nawa?
Na Labaran Dan Kwamba.
Waye ba da mashin?
Baba Gamba na Yan Kuzo.
Baba Gambo na Yan Kuzu ba kude ne ko ba are ne?
Ba are ne.
Ba are ne. To ya aka kai a matsayinka na ba kude ka tsinci kanka a wajen ba da mashin din ba are, kai ba kude kuma?
Eh, tabbas haka ne. To dai na zo na zauna, aka ce Birema ya zo a ba da mashin. Akwai Ma'aza Hadeja, akwai Mai Salati, akwai Babba Dan Kyari, an kira shi bai tashi ya je ba. To ban san meye dalilin kin zuwan Babba Dan Kyari ba. Ni kuma na je na yi kara, daman mun saba musu kara. Ka gane? Dan ka musu kara ba ban ga, ni ina ga kaman ba wai wani laifi ba ne dan na je an ba da mashin. Ka gane?
To Mai Salati, ka ce kai ba kude ne, kai ma kuma mun tsince ka a wajen da aka bawa Labaran Dan Kwamba mashin.
Na.
Me ya kawo ka ka zo wajen bawa Labaran Dan Kwamba mashin? Sannan kuma waye ba da mashin din?
Na'am, Ali Muhammad, idan ka duba a ɓangaren da muke na Kudawa, ƙarƙashin jagorancin ciyaman namu na Kudawa zalla, Alhaji Yusuf Babba Ɗan Kyari, da kuma Madaki Kudawan Gaske. Na farko dai kanmu a haɗe yake. A koda yaushe ka zo ka gan mu a gidan dambe ko a ina ne, tare muke. Sannan kuma huɗubar da suke mana a koda yaushe akan cewa ba iya kudu ba, duka ɓangarorin Jamus, Gurmaɗa, mu ci gaba da zumunci da su. Sannan kuma idan ka duba wannan mashin da aka bayar, mu ni a wuri na zan ce wannan abu namu ne maganin a faɗe mu, saboda Baba Gambo na Yan Kuzo uba ne a wurinmu. Kuma duk inda kake neman dattijo a harkar dambe, ko a ina ne, ko a wajen harkar dambe, Baba Gambo na Yan Kuzo ya kai.
Amma Mai Salati, me isa Baba Gambo na Yan Kudu bai wakilto arewatawa jama'a yan uwansa ba wajen wannan ba da wannan mashin, sai wakilto ku kudawa?
Na'am, abin da nake so ka gane, Ali Muhammad, idan ka fita daga ɓangaren harkar dambe ka zo a harka ta zamantakewa, duk wanda ya iya zama da mutane, idan kana da koda biki ne kake da shi a gida, ka gane ko, za ka iya kana da zai yiwu kana da dangi naka, amma kana da bikin yakka, kana da dangi naka wanda ya kamata ka jawo su kusa, amma baka jawo su ba akan abin, ba wai don baka son su ba, sai ka jawo wasu abokananka na zaman mutunci. Saboda me? Saboda a ƙara sada zumunci, ka ba su wannan girman nasu. So mu yara ne a wurin Babu na Yan Kuzo, shi uba muka ɗauke shi, ka gane ba? Wannan abun da ya kamar ya ba mu mutuncin mu ne, ba wai dan yaƙi yan uwansa jama'a ba. Sannan kuma ya bawa shi ciyaman namu na Kudawa zalla, Alhaji Yusuf Babba Dan Kyari, mutuncinsa, ka gane, kamar ya karrama shi. Wannan mu abun karamci ne a wurin mu.
Zai zama cewa tabbas mutane za su ga cewa muna zaman lafiya da amana da zumunci tsakaninmu da 'yan uwanmu jamawa shine.
A hannun daman, ko in ce a hannun hagun ko hannun daman Brema hayin ɗanbani suya maganin COVID-19, ina tare da waye?
Sunana Injiniya Abdullahi Taya, Kano Madina Road.
To injiniya, wani ɓangare kake goyon baya a harkar?
Ni ina supporters Kudu zalla.
Kai ba kudu ne? To taron da na kudawa ne kenan.
Gaskiya ne wannan.
To me ya kawo wannan taro da na ganku?
Mun zo mu taya yan uwanmu murna ne.
Wani yan uwanku?
Arewatawa da suka zo daga jihar Isron, yanki wannan Isron.
Ya. To ina tare da kai.
Yauwa, mun zo taya junanmu murna ta damben gasa da ake a jihar Kano.
Wani irin damben gasa?
Ana dambe na sarauta.
To Abdullahi Taya, kusan za mu iya cewa harkar wasan dambe a jihar Kano, kai dan wace jiha ne?
Ni dan jihar Kano ne.
Waɗannan waɗanda suka zo muku ziyara, daga wani jihohi suka zo muku ziyara?
Wasu sun zo daga Kaduna, wasu sun zo daga Katsina, Bauchi.
To babba ɗan kyari, kusan za mu iya cewa kai ne mai masaukin bakin waɗannan baki da suka zo. Me ya faru, me suka zo yi jihar Kano?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muhammad Aliyu, wannan baki sun zo sun kawo ziyara, kudawa ne yan uwanmu gabaki ɗaya. Daman a kudirin mu kudawa gabaki ɗaya mu kan mu a ɗaya yake. Da ni da abokina Madaki ne Bola Baka Maja, akwai tattaunawa da muka yi wanda za mu ringa sada zumunta lokaci lokaci bayan lokaci. To a yanzu mun samu bakuntaka su kama Alhaji Burema garin Kaduna da wannan Umar Lawan Misalati da garin Bauchi. Sun sake kawo mana ziyara ne namu na kudawa da yake kan mu a haɗe yake, kuma in Allah da mu ma za mu ɗauki ziyara, mu ma za mu kai musu.
To misali, babba ɗan kyari, kusan za mu iya cewa wasu da suna zargin ma kudawan sun rabu, inda da kudawa kar aka sani, sai aka samu wasu kudawan gaske. Sannan kuma yanzu na ji an ce kai ne sakataren kudawa ne ko kuma shugaban kudawa ne na kudawan gaske, na wani ɓangare a ɓangaren kudawa?
Ai Mama Ali, kudu guda ɗaya ce, da kudawan gaske da kuda zalla duk ma'anarsu ɗaya.
Menene kudawan gaske, menene kudawan gaskiya?
Ba gudan gaskiya ba, gudawa zalla.
Kudawa zalla. Menene kudawan gaske, menene kudawa zalla?
Ma'anar ma da ake kudawan gaske, wa'anda ka san a kudu akwai wa'anda suke sports ɗin gurmaɗa. Madaki, ɓangaren madaki, gudawan gaske ba sa supporters ko iyakacin ɗan damben kudu suke supporters. Ɓangaren gudawa zalla ma haka, ba sa supporters ɗin gurmaɗa, ba sa supporters ɗin wannan, duk ma'anar mu ɗaya ne. Saboda kan mu a haɗe yake, ba rigima, ba wannan yana jin haushin wannan, wannan yana jin haushin wannan. Kawai dandali dandali ne, amma kuma duk komai manufan mu ɗaya. Amma akwai wa'anda su suna maja. Kudawan gaske, gudawa zalla, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
To misali, babba ɗan kyari, waɗannan baƙi da suka zo, yaushe suka zo ma da tukun, sannan daga wasu wani jihohi suka zo?
Yau suka zo suka kawo ziyara kafin na koma Lagos. Sai kawo mana ziyara, ni da Madaki da Injiniya Abdullahi Taya da Alhaji Hamisu Barnan Sharaɗa, suka zo suka ziyarce mu. Ɗaya ya zo da garin Bauchi, su uku suka zo, biyu da garin Bauchi, ɗaya da garin Kaduna. To ɗaya kuma saboda gobe yana da lakca ya koma garin Bauchi, ana tayi daga wasa.
To mun gode ba. Na Ebola, kai ne shugaban kudawan gaske a jihar Kano ko kuma in ce a Najeriya gaba ɗaya. Zan so kai min ƙarin haske a taƙaice cikin minti 1, me ya ma'anar kudawan gaske?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko dai sunana Musa Madaki Jibril, kuma ni jagoranci kafa ƙungiya ta Kudawan Gaske. Wato dalilin da ya sa muka kafa ƙungiya ta Kudawan Gaske, Aliyu Muhammad, shine domin ita kudu tana buƙatar mu ƙarfafa ta, shi ya sa muka kafa ƙungiya ta Kudawan Gaske. Kuma kamar yadda abokina Babba Ɗan Kiyari muka magana, kudu ɗaya ce. Mu Kudawan Gaske mu ne wanda ba ma maja.
Ba ruwanmu da Gurmaɗa, ba ruwanmu da Jamus, mu kudu kawai muke yi. Shine ma'ana Kudawan Gaske. Kuma wannan group da muka buɗe na Kudawan Gaske, abin da ya sa muka buɗe shi domin mu ƙara ƙarfafa wa kudu ƙarfi. Duk wanda ya gani a cikin group ɗin Kudawan Gaske, to baya maja shi kawai, in dai ba kudu ba, to baya tare da wani ƙungiya. Tsakaninmu da Bajamushe sai dai zumunci, tsakaninmu da Gurmaɗa sai dai zumunci. Tun daga kan Allah ji karai murgayi Oga Abubakar Zaria, zuwa su Gamba Baba Gamba na 'Yan Kuzau, zuwa su Alhaji Angola wanda yake garin Mina, duk shauran wasu Bajamushe, muna zumunci, muna zaman lafiya. Duk abin da ya kama na arziki wanda za ka yi mutum murna, za ka yi masa. Na akasin haka na jaje, shi ma in ya kama, ba fata ake ba, in ya kama mai tattaki mu je har garin, za mu je har garin mai muka iya wannan gurgudo. Shine makaddama da shi ana ke cewa na Ebola baka maja, sai dai zumunci. Daga ɓangaren Gurmaɗa akwai su Alhaji Sani Birnin Kebbi, su Alhaji Mamuda, su Alhaji Ɗanladi da ke garin Mina, su ma Gurmaɗa ne. Sai da Sadi ɗan autan Gurmaɗa, su mutare da Gurmaɗa, su ma duk wani abu wanda ya kama tsakaninmu da su babu maja, sai dai zumunci. In abu ya kama na zumunci, duk inda yake da kafa ko da kafa za mu tafi. In Allah ya hore mana lafiya, za mu tafi mu je mu yi wannan zumunci. Amma kamar yadda aka gaya maka, kudu fa ɗaya ce, kuma kan mu a haɗe yake. Dalilin da ya sa kaga an yi kudu akwai dandalillika dandalillika, dalilin da ya sa muka yi wannan saboda ci gaban kudu muke so, shi ya sa muka yi wannan. Kuma duk wani bakudu da ke na duniya shine super chairman Alhaji Tanko, daraktan magina, shine chairman ɗinsa. Shi yasa muka kafa dandalillika. Dandalillika nan da muka kafa, ba wai mun kafa su ba ne don mu raba kan kudu, a'a, don mu ƙara ƙarfafa kudu ƙarfi. Shi yasa muka ƙara kafa dandalillika dandalillika da ko a supporters da ake yi na shauran, kamar irin na yan ball, za a ga kamar irin su Barcelona, za a ga suna supporters gabaki ɗaya ke, amma za a ga kowane ɓangare da chairman ɗinsa. Amma ran da aka kira general meeting gabaki ɗaya, za a ga gabaki ɗaya kan mu haɗe yake. Shi yasa muka ware. Ba laifi ba ne dan Bakude ya buɗe wani sashe ya ce wai a'a, shi wannan ya buɗe dandali ne na Kudawa kaza. Saboda haka mu ba a wajena ni bai mun laifi ba, yayi daidai. Amma ran da general meeting ya zo, mun san cewar yes, Kudawa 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 ɗaya ne. Dalili kenan, Aliyu Muhammad.
Kuma da waki za mu kafin mu dawo kanka, ba za mu tattauna da wani kusa da a ɓangaren hannun hagu na Madawaki na Ebola, da wa nake tare?
Dama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kana magana da Alhaji Hamisu Bardan Sharda.
Alhaji Hamisu, wani ɓangare kake goyon baya a harkar dambe?
A kudu zalla.
To, duk Kudawa ne dai kenan. To Alhaji Hamisu, ga baki sun ziyarto ku, a jihar Kano kake ko kuma dai daga wani jiha ka zo?
A jihar Kano nake.
To ga baki sun ziyarto ku, me suka kawo muku, sannan me suka zo dan me suka ziyarto?
Sun zo mana ta'aziyya na mutuwar kakanmu, sannan kuma sun zo mana ziyara na zumunci jihar Kano.
Haka ne. To Alhaji Hamisu, kusan za mu iya cewa a jihar Kano wasan dambe yana da tasiri a jihar Kano. Za mu iya cewa kamar yadda wasan dambe yake tafiya a jihar Kano, ya kake kallo a taƙaice cikin minti 1, wani gyara kake so a yi a harkar wasan dambe?
A maganar damba ba wani magana gyara. Mu iya wannan zumuncin ma da muke wa ma shine ma ya biya. Su ma 'yan damban ai suna zumunci a junansu, tunda za ga ɗakin su wajen kwanan su ɗaya, wajen cin abincin su ɗaya. To mu ma dan iya wannan zumuncin, yanzu ga su Mai Salati sun zo daga jihar Bauchi, muna jihar Kano. Ga su Burema daga jihar Kano, daga jihar Kaduna sun zo jihar Kano. To mu ma kazalika wani sa'in za mu ziyarce su. To iya wannan zumuncin mu dan mu ba abin da za mu ce da shi sai dai Allah ya ƙara ɗaukaka shi.
Haka ne. Misali Mai Salati, Alhaji Barde, kusan za mu iya cewa akwai zumunci tsakanin kudu da arewa da Gurmaɗa, wasu kuma ba sa wannan zumuncin. Ya kake kallon irin waɗannan mutane wajen wanda za su ɗauki harkar dambe kamar gaba?
Wannan ba su san mu'amala ba, sai Allah ne kaɗai ya san mutumin da zai taimake ka a rayuwa. Kamar ni yanzu zan iya barin gari in tafi wani gari, Allah ne kaɗai ya san mutumin da zai taimake ni. Ba maki ba are ne zai taimake ni ko Gurmaɗa ne zai taimake ni. Sannan shi magana wasan dambe, ba wata jiha da ban taka ba na je na kalli dambe.
To kuma duk jihar da na taka, duk mutumin da na sani, in ba kude ne, in ba are ne, in gura maɗa ne, zan mai waya mai zumunci. To iya wannan zumuncin ma da Annabi ya faɗa, Allah ya ɗauki ranka ka mutu dan aljanna. To balana kuma harkar wasanni, kuma yana ɗaya daga cikin wasannin ma da aka halatta a kalla.
Haka ne. A taƙaice, a cikin minti 1 kuma ma dai, akwai waye gwaninka a harkar wasan dambe a ɓangaren kudu yanzu a wannan lokaci? Ana ganin kamar kudawan ma yanzu sun yi murmus, ba su da yan wasa.
An duba kude ba gwanina ne, ba wani Ai ba wani bakude, ni bakude ma da ba a so na fi son sa, ba wata gudunmawa da ba zan bashi ba a rayuwa.
Amma dole kana da wani gwani wanda za a ce shi.
Kuma duk wani bakude da zai taka dambe sai da ƙarfi na ya kare, kowane ne shi, kuma ɗaya na ɗauke su. Ni ba wani ɗan dambe da zan ware in ce na fi son wani ban na son wani. In dai za ka yi wa iyayen gidana da abokanai na da yan uwana biyayya, to ni ma kuma zan baka gudunmawa a rayuwata.
Yanzu waye keeper ɗin firan completely rufewan? Waye keeper ɗin? Mai Salati, kai ne? A ba mu kare da kai ba, mun kare da kai, amma dai ka zauna a wurin.
A Allah da abin ka kare da ni.
Baka to za ka iya tashi.
Ali Aliyu da zauna. Aliyu da zauna.
Ko akwai wani magana?
Aliyu ma zo ka zauna nan da Allah.
Sun gaba da shi zai biya ba da
Ba da gudunmuwa da Ali Muhammad.
Je ka.
Zo ka zauna Aliyu sana.
Wannan kanin.
Ɗani ɗana ne. Ɗan wannan yayin da ya rasu. To kai aka tashi jama.
Koma nan, eh.
Wannan abokina ne.
Amma bai san kan ba ta
A ba ma zo kansa ba tukuna, zan zo.
Wannan fesin kaf ɗin ID card ce.
Ina kan mai
Wannan ai ID card ce. ID card ai. Eh?
Mai Salati, zan da kan maganar mashin.
Ba ka da damuwa.
Inda abinda muke, mai Salati, kusan za mu iya cewa kai ne ginshiki na ba da wannan mashin da aka yi wa Alhaji Labaran Dan Gwamba, da kai da Brema Hayin Dan Mani, ku ne ginshiƙai. Wannan mashin, na san Labaran Dan Gwamba ya ji daɗin ba da wannan kyauta ta mashin da Baba na 'Yan Kuzu ya yi masa. Ya kuke kallon irin alaƙa ta ku supporters da makaɗa?
Na'am, Ali Muhammad, na ji daɗin wannan tambaya da kai mun. Watakan idan kana neman alaƙa tsakanin supporters da makaɗa, babu wata alaƙa wadda ta wuce mu ƙarfafa musu gwiwa a koda yaushe. Wayannan mutane sun daɗe suna ƙoƙari. So mu abin da ya kamace mu yanzu shine mu taimaka musu. Ta wani hanya za mu taimaka musu? Shin mu ƙarfafa musu gwiwa, tunda su ma suna da nauyi a kansu, ko ba haka ba ne ba? Sannan kuma suna ƙoƙari suna nishaɗantar da mu. Wani lokacin za mu shiga gidan damben, 'yan damben ma ga sun ƙi yin damben akan lokaci. A'a, mu kuma muna cikin nishaɗi saboda me? Saboda wayannan makaɗan. Kamar ni yanzu na shiga gidan dambe, ba lalle ba nake shiga gidan dambe ba, iya wannan kiɗan kawai na kalla na ji, to ina samun nishaɗi. Kuma kusan kowa a gidan dambe haka ne yanzu. So Labaran Ɗan Gwamba tabbas ya taka rawar gani a wannan harka ta dambe, ya yi ƙoƙari, kuma muna masa murna da wannan mashin da ya samu. Kuma shi wato babanmu Baba Gambo na Yankuzo, muna godiya gare sa, sannan kuma muna masa addu'a Ubangiji Allah ya ƙara wa arzikinsa albarka. Kuma mun ji daɗi wannan taimako da ya yi, kuma ba yau ya fara ba.
Mai Salati, kusan za mu iya cewa kai ba kude ne.
No.
Kuma a harkar dambe na san kana da gwani a ɓangaren kudu. Waye gwaninka?
To Ali Muhammad, idan aka ce maka kudu, duk wani ɗan wasa da yake bugawa kudu dambe, dukansu gwanayena ne. In dai kudu ce, to duk wani ɗan wasa da yake bugawa kudu dambe gwanina ne.
Misali, ya kake kallon akwai wasu cikin 'yan kallo, wato supporters kenan, ɓangaren kudu ba a rasawa a ɓangaren kudu, ba a rasa a ɓangaren Gurmada, ba a rasa a ɓangaren su Jamus. Wasu suna ganin cewa wai suna ɗauka wani abun do or die.
Wani zai ce shi ɗan dambe, in ɗan dambe na kudu ne, in ba are ne, zai ce maka shi ya so yake in an dake shi mutu har lahira. Haka cikin jama'a ma ana samu, haka cikin kuda ma ana samu, haka cikin gurmada ana samun irin waɗannan mutanen. Ya kake kallon irin wannan batutuwa na irin waɗannan mutane?
To Ali Muhammad, wannan gaskiya ni a wurina ina kallon sa a saɓanin fahimta, ko kuma in ce ƙarancin fahimta. Saboda idan ka duba su kansu 'yan damben da suke dukan junansu, idan ka duba cewa wannan dukan junan nasu da suke a cikin filin dambe ne fa. Kuna fitowa daga filin dambe kuka dawo waje, za ka kansu a haɗe yake, za ka suna ta wasa. Wani lokacin ma cin abinci ma tare suke yi. Ok, me zai sa mu kuma mu da muke 'yan kallo, wanda ba jikinmu muke duka ba, kuma ya zama a ce mu ne ko mu zo muna irin wannan gabar tsakaninmu? Ka gane ko?
Eh.
To duk wanda suke wannan, gaskiya ina musu fatan su daina wannan, kamar sun jahilci abun ne.
Misali, irin waɗannan mutane, kana ganin ya kamata a ce ba za a dinga musu kamar orientation, kamar wayar da kai lokaci bayan lokaci ba, a matsayin tunda kuna da ƙungiyoyi na masu kallon dambe? Akwai ɓangaren ƙungiya ta Gurmaɗa, akwai ɓangaren ƙungiya ta Jamawa, akwai ƙungiya ta Kudawa. Bai kamata ku dinga kawo irin wannan batutuwa a lokacin da kuke tarurruka ba, kuma ba kwa kawowa?
Eh, Ali Muhammad, ba za ka ce ba ma kawowa ba. Gaskiya muna kawowa kuma muna ƙoƙarin haka. Kamar ƙungiya tamu, babbar ƙungiya kenan ta ɗaukaka darajar al'adun gargajiya, wannan yana daga cikin ajandanmu. Muna yin wannan a kodayaushe, ka gane ba? Musamman in muka zo taro, mukan tunatar da mutane wannan abun. Sannan kuma lokacin a cikin dandali ma idan ana yin haka, shi za ga ai ƙungiya ce wadda ta haɗa Jamus, Guramada, Kudawa, ko babu abin da ake a cikin ƙungiyar in banda sada zumunci. In ka duba za ka kamar dokokinmu ma, za ga babu ko mutum ya magana ka ce ƙarya ne, akwai tara da za a ci ka a cikin gidan. To kaga me yake nunawa kenan? Yana nuna sada zumunci. To in dai ana hakan, to insha Allah ina fatan nan gaba wa'inda ma ba su waye akan wannan abu ba za su zo su waye akan wannan abu. Sannan daga ɓangaren mu Kudawa kuma, huɗubar da muke samu daga wurin manyan mu ba sa taɓa nuna mana wannan abu. Suna nuna mana cewa ku so kowa da kowa. Kuma wannan huɗubar shine ya sa ka gan mu yau a wannan gidan dambe na Ado Bayero Square, muka zo muka shige gaba wurin wannan kyautar mashin. Kuma duk da sanin ka cewa kyautar mashin din ta fito daga wurin Jamusawa, amma kuma mu ne ginshiƙin abun. Saboda me? Saboda sada zumunci. Inda da irin wannan duk ba za ka gamu a nan wurin ba. Wannan shine.
Ya wannan batu na harkar sada zumunci yake? Idan aka ce kuna sada zumunci, amma aka shigo fili, ya kuke ji lokacin da aka ce an shigo fili za a buga da gwaninka da gwanin Jamus?
A ai Ali Muhammad, kamar ce da maganar sada zumunci, in aka shigo filin dambe, in an shigo filin dambe ba maganar sada zumunci. Yawwa, idan aka ai ko su yan damben da ne maka misali da su, ai a filin dambe ba maganar sada zumunci. Ka duba wasan da ya faru yau mana, ai kana ganin baki da jini, amma idan aka fito waje zaka ga tare suke cin abinci. Amma idan aka shiga filin dambe ba magana sada zumunci, ni ba ban san ka ba fa. Wannan shine kawai, yawwa.
To an Alios daga jihar Kano, kai ma ka shigo taron waɗannan baƙi. Zan so ka gaya min kai wani ɓangare ne kake goyon baya a harkar wasan dambe?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanda kowa dai sani, sunana Alias Al-Usman kenan. In kiya mai dalla dalla. To ina ɓangaren kudu.
Kai ma ba kude ne?
Insha Allah.
Na'am, to a ɓangaren kudu, waye gwaninka?
Gwani? A kudu? Ta ni kowa gwani ne.
A dole kana da gwani.
Ai kowa gwani ne.
Dole zai zama akwai wanda kake ganin shine gwaninka mai share maka hawaye a harkar dambe.
Ai kowa ma ni na share min hawaye dan dai kudu ne. Ko ɗa ne da aka haifa yau in dan dai ya
To ko dai zargin da ake muku kuku dawo ya tabbata ne cewa ba ku da gwanaye yanzu? Saboda ka kasa faɗan gwani guda ɗaya.
In ji wa ya ce ma haka?
To ai ka kasa faɗan gwani guda ɗaya wanda zaka ce shine gwaninka.
To ai Ai Aliyu, bari in gaya ma.
Yanzu misali in kace Gurmaɗa, kila a ce irin su Dogo Mai Takwasara, za a ce gwanaye ne. Ka gane? Irin su Garkon Cindo, a ce gwanaye ne. Irin su Bahagon Mai Bulala, a ce gwanaye ne da sauransu dai. Ku a kudu ba ku da gwani guda wanda ku ce wannan shine gwanin ku a kudu?
Salamu alaikum. To abin da yake so ka gane ɗaya ne. Duk ɗa da ya fito ya ɗora dantse ya fito filin daga, ta ai gwani ne.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Gwani ne.
Ya kake ji in aka ce an buge ɗan damben ka na kudu?
A ban jin daɗi.
Ya kake ji?
Ai magana kenan, ban jin daɗi.
Kana zazzaɓi?
Zazzaɓi?
Eh.
Aka ci ma ba a jin daɗi, ai an wuce magana.
Insha Allah. To misali mai salati, na sake dawowa kanka. A ɓangaren Jamus akwai 'yan gutsuri ma da suke fitowa yau da gobe, yau da gobe. Wasu suna kallon cewa kamar ku Kudawa akwai sa hannunku wajen wannan haɗa rigima tsakanin Jamus da Jamus.
Na'am, Aliyu Muhammad, na ji daɗin wannan tambaya da kai mun, kamar ka so samun wani guri da yake mun kaikayi. Abin da yasa na ce maka haka shine ina so in yi amfani da wannan dama in wayowa da mutane kai, musamman mabiya. Ka gane ba? Wannan rikici da ake ganin cewa kamar yana faruwa a harkar Jamus ko ta ɓangaren manyan da har yara suke sa baki, ni dai iya sani na, tsakanin Alhaji Babangida Katukan Mabalwa da shi baban Babu Gambo na Yan Kuzo, gaskiya babu wani rikici tsakaninsu. Ni a fahimta ta, ka gane ba, babu wani rikici a tsakaninsu. Saboda me? Saboda duk ta ɓangarorin nasu babu inda ban ji ba. Musamman shi Baba Gambo na Yan Kuzo, duk wannan abubuwan da kaga ana yi har yara suna sa baki a ciki, shi da kansa ya yi mabiyansa a huɗu ba akan cewa kada ya ji bakin kowa, kada fito ya mai da martani akan duk wani abu da ake faɗa. Ka gane ba? To kaga yana son zaman lafiya kenan. To shi ma wancan din ta wancan ɓangaren duk hakan take. Saboda me? Yanzu tsakanin Alhaji Babangida Katukan Mabalwa da shi da Baba Gambo na Yan Kuzo, duk wani abu da za ga sun zo sun yi, ni abin da na fahimta, duk abin da za ga sun zo sun yi wasa ne tsakaninsu, saboda ba yau suke tare ba. Oke, to mu na ƙasa idan za mu zo muna shiga irin wannan abu, kaga za mu zo muna jin kunya kenan. So ni abin da nake so in ja hankalin mutanenmu mabiya, bai kamata su rinka shiga rikicin manya ba. Idan kaga suna abun su, kawai ka ƙyale su. Idan ko ka ƙyale su ba, kai ne zaka zo ka shiga rana. So tsakaninmu da mu supporters da ku 'yan jarida da har mawaƙa, bai kamata su rinka shiga irin wannan abun ba. Wannan shine maganar rikici, babu wannan rikicin kwata-kwata. Ka cire wannan maganar rikicin, Aliyu Mamu, babu rikici tsakaninsu, suna nan tare da suke, kuma koyau sai sun yi waya. Wannan shine.
Brema Hayin Ɗanmani, na dawo kanka. Za mu iya cewa kai ne mataimakin shugaba na ƙungiyar ɗaukaka darajar wasannin gargajiya Foundation a Najeriya, kuma kai ba kuɗi ne. Ya kake kallon wannan ƙungiya taku, sannan ya kake bambanta ta tsakanin ƙungiyar ku da sauran ƙungiyoyi na harkar dambe? Saboda akwai ƙungiyoyi, akwai ƙungiyar damben gargajiya, akwai ƙungiyar ɗaukaka darajar wasannin gargajiya, akwai gasu nan barkatai. Ya za ka haɗa sauran ƙungiyoyi da ƙungiyar ɗaukaka darajar wasannin gargajiya a harkar wasannin gargajiya a Najeriya?
Gaskiya ba haɗi ma ai.
Kamar ya ba haɗi?
Ƙungiyar ɗaukaka al'adun gargajiya, tsakani da Allah muna da shugabanni na gari masu jin ƙan na ƙasa da su, ga haɗin kai kuma. Tsakani da Allah, yau a ce maka baka da lafiya ko an ma rashi ko kuma aka dube ka baka da ƙarfi, ɗan jarin ka ya ƙasa, to gaskiya ciyaman ɗinmu dai ƙoƙari a haɗa kwamati a taimake ka, ko kuma shi ya hoɓɓasa ya ciro abin da zai baka, wanda in kai sa'an Allah da baɗe ka cire zakka.
To kana tunanin sauran ƙungiyoyin ba su haka ne?
Gaskiya ba sa haka.
Ya me yasa kace ba su haka?
Saboda ni na yi bincike, bayan na yi bincike kuma sannan ina da abokanai da yawa a sauran ƙungiyoyin. Sukan yi sha'awar ƙungiyoyinmu da yawa akan irin abubuwan da suke na alkhairi.
Menene shirin ku a ɓangaren wasannin gargajiya na dambe akan waɗannan 'yan wasa wanda dan su kuke yi?
Gaskiya shirinmu kenan, muna taya su da addu'a a koda yaushe, muna taimakon su in sun tashi yin wata hidima ko suna ko biki ko wani abu, ko kuma su ko iyayensu.
Kusan za mu iya cewa da harkar dambe Harka ce wanda ɗan dambe baya wani, daga lokacin da aka ce ya ba harkar dambe, za ga ya zama kamar abin gudu ma ga ku supporters. In kuka ga tsohon ɗan dambe, ba ma kwa so iso gare ku, amma lokacin da yake zamani, lokacin kuke ɗokin sa. Misali, idan yanzu akwai wani shiri da kuke da shi na idan ɗan dambe ya bar dambe zai zama ya taimaki kansa da iyayensa?
Akwai sosai ma kuwa.
Wani shiri kuke da shi?
Yanzu ka kamar Shagon Ɗan Tagaye, a ɓangaren arewa yake. Kaga Shagon Ɗan Tagaye, ai dan iya ce maka yayi expire, ka gane? Gashi nan ya gaji. Kuma tsakani da Allah, kwanan nan na ji suna magana cewar ya kamata a yi dubu dubu a taimake shi. To amma daga cikin 'yan arewan mu, ciyaman ɗinmu Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, tsakani da Allah na ji a majiya da yawa, ba shi ya gaya min ba, a yana nan a gidan Ali Zuma ne ko gidan ɓamɓarewa ne shi Shagon Ɗan Tagaya. To banda dai ya ɗan zauci ne, kamar ya ɗan zauci ne Shagon Ɗan Tagaya, yakan ɗauko alheri ya masa sosai, wanda ya kamata ya je ya taimaki wani ma ba ma shi kansa ba. To amma kaga in ka ɗan fara samun matsala, abin baya maka amfani yawanci. To kamar irin wa'annan kamata ya ɗan killace su, a tare su, a ba su abinci mai kyau da ɗan jari, su dinga ɗan ko da itace ne su dinga sayarwa a ƙofar gida, a ɗan kula da su ɓangaren shaye-shaye duka, a samu a yi maganin irin wa'annan. Shirin ƙungiyar mu kenan da take so ta ma irin wa'annan mutanen.
Me alaƙar ƙungiyar ɗaukaka darajar wasannin gargajiya da kake zama, da ka zama mataimaki, da ƙungiyoyin dambe, ƙungiyoyin masu gidajen dambe a Najeriya? Me alaƙar ku?
Alaƙar mu da ƙungiyoyin masu gidajen dambe, gaskiya sun ga muna alkhairi ne suka zo su suka, tsakani da Allah, dan yanzu dan iya ce maka ƙungiyar masu gidajen dambe na Najeriya gaba ɗaya ba sa supporters ɗin kowace ƙungiya wanda ta wuce tamu, ƙungiyar ɗaukaka al'adun gargajiya, saboda sun ga muna taimakon 'yan dambe, taimakon iyayensu, muna taimakon kanmu, muna taimakon iyayenmu, kuma muna samu mu ɗan samu kuɗi mu ɗan haɗa a je a sayi butoci a masallaci ko a ɗan haƙa bohol. Duka aikinmu ne, muna irin wannan insha Allah muna taimakon musuluncin kanmu da kanmu.
Abu na ƙarshe, me fatanka, ko in ce fatan ku gaba ɗaya, me fatan ku ga harkar wannan wasa na gargajiya?
To fatan mu ga harkar wannan wasa na gargajiya, su 'yan damban Allah sa su yi su gama lafiya, mu ma supporters Allah sa mu yi mu gama lafiya, ba wani faɗa ba wani gaba, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar yadda 'yan damban nan ɗazu da suka ban sha'awa, na ga sa'autan ɗan Munza da Shagon Abata Mai suna ta wasa, wannan ya daki wannan ma ya gudu, wannan ya daki wannan ya gudu, amma an shiga cikin dambe sai kaga ana fafata, kamar irin da su Ramadan da Corona, Autan Ali kenan. Su ma na ga suna ta wasa, kuma yau sun yi dambe har da faffasa baki, amma da aka fito kuma ana ta murna da juna. To mu ma haka muke so supporters mu yi, mu dinga murna da junan mu, ba gaba ba jin haushin kowa. Haka manyan mu suke nuna mana, irin su Baban Gida Sarki, irin su Alhaji Ashafawu Shishi, irin su Baba Gamba na 'yan kuzo, su Babba Ɗan Kyari. To duka dai suna tsawatar su MD Bakori da su Mamman Sikifa da Sitifa ne ko Sikifa. To duka dai suna nusar mana da 'yan dambanmu da 'yan wasanmu da menene, komai tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Dan ni yanzu haka dan iya ce maka da ina sha'awar arewa dan koma, amma bana sha'awar ta, saboda ina da jama'a da yawa a arewa, amma bana sha'awar in koma ne. Kaga cewa lady ni ta gani ta zo nan wajen, ga ta nan kuma a tsaye a bayanka. Ka gane? Ta ce daman wannan ne bayi ciyaman ɗin katuka, aka ce shi ne, ta ce ke ta zo ta gan shi. To gashi nan ta zo ta ganna, kuma ni ma na ganta, kuma na gode wa Allah.
To alhamdulillah.
To sanata tawa ma ta bugo waya ta ce in dan jira, amma ba dan iya jiranta ba, dan je in kwanta dan bacci nake ji.
To alhamdulillah, jama'a masu kallon mu, za mu iya cewa wannan shine ƙarshen wannan fira da waɗannan manyan baƙi da suka zo daga jihohi daban-daban a wannan lokaci namu, a wannan fili namu kuma na mu tattauna da baƙi da kuma 'yan dambe, tsofaffin 'yan dambe da kuma masu gidajen dambe da ma 'yan dambe masu lokaci. To jama'a, idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara tattaunawa, ko kuma idan wasu baƙin suka ƙara zuwa, za mu ƙara tattaunawa kamar yadda muka saba kawo muku irin wannan shirye-shirye namu mai ƙayatarwa a wannan fage namu. Manyan baƙi, barkanku da wannan lokaci.
Barka.